Sai ya ce, haka ne kuwa. Na zauna tun ɗazu a nan gurin, na ji yadda kike waƙe-waƙe a kan rayuwarki da kuma ƙalubalen da kika samu na rayuwa. Hakan ya sa na matuƙar tausaya miki, sannan kuma na ji cewar ina son in aure ki domin zuciyarki mai kyau ce. Sai ta ce da shi, ka ce min fa ka ji yanda na faɗa, shin ka ji har sirri na ma? Sai Hamza ya ce da Farha, ƙwarai kuwa, babu abin da ban ji ba na sirrinki. Na ji cewar da ɗin kin kasance mai ƙiba ta wuce misali, amma yanzu da kika sha magani kin dawo siririya, sannan kuma idan rana ta faɗi to tabbas za ki koma mai ƙibarki. Na ji sarai, babu abin da ban ji ba. Sai Farha ta ji daɗi a cikin ranta, sai ta yi wa Hamza godiya da kasa yarda. Ta kasa yarda da cewar Hamza da gaske yake, kuma ko da ya ganta a jikinta na ƙiba zai iya zama da ita. Tana jin daɗi amma kuma tana jin tsoro. Kada fa su yi aure, sannan kuma idan rana ta faɗi ya ganta da wannan ƙibar tata ya ji baya son ta. Sai ta ƙara tambayar Hamza a kashi na biyu, shin ka tabbata kana so na? Sai Hamza ya ce da ita, ƙwarai kuwa ina son ki. Sai Farha ta koma gida cike da farin ciki da kuma jin daɗi. Sai ta samu mahaifiyarta a zaune a tsakar gida a kan tabarma tana cin abinci. Cike da farin ciki da kuma jin daɗi, Farha take cewa da mahaifiyar tata, mama albishirinki. Sai ta ce da ita, goro Farha, me ya faru? Sai ta ce da ita, kin ga ai yanda na rame ɗin nan. Sai ta bata labarin dukkanin abin da ya faru da wannan tsohuwar da ta taimakawa. Sai ta ce, haka ne Farha, ashe dalilin da ya sa na ga kin rame kenan a rana ɗaya. Sai ta ƙara cewa da ita, mama albishirinki na biyu. Sai ta ce da ita, ina jin ki Farha. Sai ta ce da ita, ba dai burinki na auri ba? Sai ta ce eh. Sai ta ce, to ina Yarima Hamza? Sai ta ce, wane Yarima Hamza? Yariman dai wannan ƙauyen namu na Maraba? Sai ta ce da ita, ƙwarai kwa shi mama. To yanzu dai Yarima ya ce yana so na, kuma da aure yake so na, zai aure ni. Sai maman ta sai ta ce da ita cike da rashin yarda, ki da Allah can, bana son shirme. Yariman ya rasa wacce zai ce yana so sai ke? Eh, ba fa na son ƙarya, ki gaya mini gaskiya, da gaske kike wannan magana taki Farha? Sai Farha ta ce da mahaifiyar tata, wallahi mama da gaske nake miki, san magana ta babu ƙarya. Ɗazun ne ina zaune a bayan kogi ina ɗan hutawa. Sai na ji murya daga bayana, ina juyawa sai na ga Yarima ɗan sarki, ni ban ma san cewa shi ne Yarima ba. Sai ya ce da ni sunan shi Hamza, Yarima ɗan wannan garin. Shikenan sai ya ce yana so na zai aure ni. Sannan kuma na ba shi labarin dukkanin ƙibata da dukkanin abin da ya faru da tsohuwan nan. Sannan kuma ya ce yana so na a haka. Hakan ya matuƙar faranta wa mahaifiyar Farha rai. Ta ji daɗi, sannan kuma ta ji a lokacin ba ta da wata sauran damuwa. Daman ita ba ta da burin da ya wuce a ce ta aurar da ‘'yarta Farha. A ranar Farha ta cika da farin ciki. Tana zaune a cikin wannan bukkan nata. Jira take yi kawai rana ta faɗi, ta koma da ƙibarta, ta je ta samu Hamza domin ya ganta a haka, ko zai tabbatar mata da cewa yana son ta ko kuma baya son ta. Amma har rana ta faɗi, da mamakin Farha, sai ta ga cewar jikinta kwata-kwata bai sauya ba, tana nan dai a yanda take ɗinta a kyakkyawarta. Hakanan mamaki ya cika Farha, ta cika da matuƙar mamaki. Ashe dama shi sirrin wannan maganin shine idan har Farha ta samu farin ciki wanda bai misaltu ba, to fa wannan ƙibar tata ta rashin misaltuwa ba za ta ƙara dawowa ba har abada. Hakan ya sa wannan kyakkyawan jikin na Farha ya dawwama da ita. Har ranar auren Farha da kuma Hamza ɗan sarki ya zagayo. Aka yi bidiri shagali sosai a wannan ƙauyen. Sannan kuma aka kai Farha gidan sarki, ta rayu a gidan sarauta a fadar sarki, cike da kulawa da kuma nuna ƙauna da kuma girmamawa. Wannan shine sakamakon Farha. Ba Farha kaɗai ba, dukkanin wanda yake da kyan zuciya da kuma kyautata zato wa mutane, sannan kuma yake da haƙuri akan dukkanin wanda ya so ya ƙuntata masa, amma ya haƙura ya jure. To fa ƙarshe shine zai kasance da nasara. Ku taimaka ku mana subscribing, ku mana liking, sannan ku mana sharing na wannan bidiyon. Na gode.